Babban magana, rundunar sojan ƙasar Iran ta IRGC ta ba da sanarwar cewa abin da zai kawo daina rikici tsakanin Amurka da ƙasar Iran abu guda ɗaya ne tal, shine mallakan makamin nukiliya. Wato kamfanin dillancin labarai na Iran da ake ce ma Fars da IRNA sun ruwaito cewa manya-manyan jagororin rundunar sojoji na ƙasar Iran ƙarƙashin Ahmad Vahidi, wanda na taɓa kawo muku rahoton shi cewa yanzu shine zakakurin jami'in tsaro na Iran, soja wanda yake firgita Amurka da Isra'ila, ta bayyana cewa abu ɗaya zai kawo zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran da Isra'ila da za a daina ma Iran gani-gani ko rainin wayo shine mallakan makamin nukiliya. Wanda da yawa masu sharhi akan harkokin ƙasashen waje, wanda na ga su Tucker Carlson, na ga su George Galloway, duk suna magana irin wannan: in har Iran ta mallaki makamin nukiliya, to ba wanda ya isa ya nuna mata yatsa ko ya ce zai kai mata hari ko ya gigin wani rigima da ita, ko a kusa ko a nesa, babu. To yanzu rundunar sojan Iran ta ce mallakan nukiliya shine kaɗai mafita. Me kuke tunani? Shin Iran na da nukiliya ko tana ƙoƙarin samu ne, ko menene sirrin a cikin al'amarin? Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da ɗan show, muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Me kuke tunani akan wannan al'amarin? Kuma wani shawara za ku ba mu Iran? Shin ta ƙera makamin nukiliya ko ta ci gaba da haƙuri akan matsayin Imamu Khamenei da baya sa a ƙera makamin nukiliya? Ma haɗa comment section.
Shikenan, abin da ake gudu ya faru ya riga ya faru, case closed kawai, babu wani abin da ya rage. Da Allah ku dan danna following da sharing saboda bidiyon ya tafi inda muke so ya kai, a san menene yake faruwa a ƙasar Iran yanzu haka. Wato jaridar Daily Iran News, Daily Iran News, idan kana buƙatar ƙarin bayani zaka iya zuwa ka je ka bincika. Yanzu nan nake samun labarin sun sanar da cewa yanzu Iran ta tabbatar da cewa ba ta da wani zaɓi, dole sai ta ƙirƙiri makamin nukiliya saboda yawan barazanar da ake mata. Sannan ta ƙara da cewa, kamar yadda kuke gani, nuclear program ɗinsu yana can ƙarƙashin duwatsu, nisan da babu wani nukiliya ko wani makami a doron duniya da zai iya fasa wannan dutse ya shiga ya je ta lalata shi. Da suna so su ƙirƙiri makamin nukiliya da tuntun sun riga sun ƙirƙira, ba shi ba ne a gaban su. Sun ce amma tunda akan shi ne suke yawan muku ƙarya a duniya cewa Iran na son ta mallaki makamin nukiliya, to yanzu ya zama musu dole su mallaki makamin nukiliya. Jama'a, ku mun liking, ku share ɗin bidiyon nan ya tafi inda muke so ya kai, dan Allah. Allah ya sa mu dace.
Shugaban ƙasar Amurka Trump ya fidda sabon gargaɗi cewa matuƙar aka tilasta ƙasar Amurka ta dawo cikin sabon tashin hankali tsakaninta da ƙasar Iran, so akwai alamar Iran za ta fuskanci wasu sabbin matakai masu tsauri. Sai dai sabbin rahoto ya ƙara tabbatar da cewa ƙasar Iran ta sake ƙaddamar da matakin hari akan jirgin dakon kaya wanda yake ɗauke da aƙalla baral miliyan 2 na ɗanyen man fetur a wannan lokaci. Shin sabon tashin hankali ne ya ƙara kunno kai tsakanin ɓangaren ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran? Zuwa yanzu dai rahotanni sun tabbatar da cewa ƙasar Amurka da ƙasar Iran suna ci gaba da mai da martani tsakanin junansu a cikin wannan ƙarshen makon da muke ciki. A jiya, dakarun rundunar sojin ƙasar Amurka na CENTCOM sun bayyana cewa sun ƙaddamar da waɗansu matakan hare-hare a guraren da suka ayyana da cewa guraren soji har guda takwas a iyakar mashigar tekun nan ta Hormuz, yayin da ita ma a ɓangarenta ƙasar Iran ta ɗauki matakin mai da martani zuwa sansanonin sojin ƙasar Amurka wanda ke cikin ƙasar Kuwait da kuma ƙasar Bahrain. Zuwa yanzu dai hukumomin mulki a ƙasar Bahrain sun yi tir tare kuma da Allah wadai akan sabbin matakin sojin da ƙasar Iran ta ƙaddamar a cikin gidajensu. Sai dai Iran har koyaushe ta bayyana cewa ba tana faɗa da ƙasashen maƙotanta ba ne ba, face dai tana mai da martani akan sansanonin abokanan gaba wayanda su maƙotan nata suka ba da izinin abokanan gabar suka durƙusa da sansanoninsu a cikin ƙasashensu. A gefe guda ma, ƙasar Oman ta tabbatar da samun sabbin hare-hare zuwa cikin iyakokin ƙasarta, inda dakarun sojin ƙasar suka tabbatar da cewa sun yi nasarar kaɗe waɗansu daga cikin makaman wanda ƙasar Iran ta ƙaddamar a kan ƙasar. Tun da fari da ƙasar Amurka ta zargi ƙasar Iran da kai wani sabon hari akan wani jirgin ruwa wanda ya zo hucewa ta tekun Gulf of Oman, ma'ana iyakan ƙasar da ƙasar Iran. Sai dai a ɓangaren ta, Amurka ta bayyana cewa wannan sabon mataki na ƙasar Iran fa ba zai huce a hofi ba, inda ta bayyana cewa wajibi ne ƙasar Iran ta samu martani, dalilin da ya sa ƙasar Amurka ta ƙaddamar da matakin soji a kan ƙasar Iran da duku-dukun daren ranar Juma'ar da ta gabace mu a baya. Sai da safe wayewan garin ranar Asabar, ƙasar Iran Ta mai da martani kan wannan sabbin matakai na ƙasar Amurka, yayin da ɓangaren ƙasar Amurka ta bayyana cewa ita ma ta ƙara yin azama tare da ƙara ƙaddamar da wasu sabbin matakin sojin a wasu sabbin gurare, wurin da ta ayyana shi a matsayin sansanin soji wanda yake iyakar tekun Hormuz na ƙasar ta Iran. Sai dai a wannan rana ta Lahadi an jiyo shugaban ƙasar Amurka Trump ya aike da sabon gargaɗi zuwa ga hukumomin ƙasar Iran, inda ya bayyana cewa idan aka tilasta ƙasar Amurka ta koma cikin yaƙin, to akwai yiwuwar ƙasar Iran za ta dandana kuɗata, inda ya bayyana cewa za a fuskanci sabbin matakai masu tsauri. Trump ya bayyana cewa saboda karya yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙasar Iran ta yi shine ya jawo samun martanin ƙasar Amurka, kuma matuƙar aka tilasta ƙasar Amurka ta dawo cikin wannan yaƙi tsamo-tsamo, to da alamu abubuwa za su ƙara munana fiye da da. Sai dai a sabon rahoton da ya ƙara bayyana zuwa da shine ƙasar Iran ta sake durƙusar da wani sabon jirgi wanda aka bayyana cewa yana ɗauke da adadin barel miliyan 2 na ɗanyen man fetur, ma'ana gangan ɗanyen man fetur har barel miliyan 2, wanda a baya-bayan nan kaɗan aka bayyana cewa ƙasar Iran ta sake tarwatsa wannan jirgi biyo bayan samun abin da ya gudana a baya. Abin da tambayar a nan shine, shin wannan rikici zai tsagaita a nan kusa, ko kuwa ya kasance sabon buɗe babin tashin hankali tsakanin ƙasashen guda biyu? Me ra'ayinka?
Wato da jin wannan maganar ka san Iran tana da makamin nukiliya, kawai ba za ta fito da ce tana da shi ba. Wato abin da wannan shugaban sojojin Iran ya faɗa shi zai ƙara tabbatar ma da cewa suna da makamin nukiliya. Cewa yayi fasahar nukiliya ta Iran da kuma burin mallakar makamin nukiliya na Iran, ya ce ba za a iya kawar da shi ba, ko da kuwa Amurka da duniya za su matsa mata nan ba, ba za su iya kawar da shi ba. Sannan kuma ya ce idan Amurka ta yi gangancin ta kai musu hari ta Iran, to IRGC za su yi gwajin makamin nukiliya na farko a cikin yaƙin. Me yake nufi? Kawai suna da shi.
Nukiliya. Wannan magana ce kai tsaye akan makamin nukiliya akan ƙasar Iran. Wannan barazana ce da Donald Trump yake ma ƙasar Iran da makamin nukiliya kai tsaye. Amma ba za ka fahimta sosai ba, ka tsaya kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, saboda za ka fahimci abin da nake so in isa muku da saƙon da Donald Trump yake magana akai. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanku da lokacin da fatan ku a cikin ƙoshin lafiya. Donald Trump ya ce mun kai wa ƙasar Iran hari, mun kai wa inda suke ajiye makamansu, kuma da rada wadda take bakin teku da kuma wasu sauran wajaje, mun kai musu hari da jiragen yaƙin mu. Sai yake cewa to ƙasar Iran sakamakon ta karya wani yarjejeniya ne ta ya tsagaita wuta da muka yi, saboda haka shi yasa muka kai mata wannan hare-haren a irin wa'annan wajajen. Sai daga ƙarshe kun san me ya ce? Abin da ya ce shine muna amfani da hankalinmu cikin wannan yaƙin, amma wani lokacin za mu kasance waɗanda ba masu hankali ba, kuma idan hakan ta kasance za a manta kwata-kwata da Iran a wannan miki suna a bayan duniya. To idan hakan ta kasance, wani makami ne wanda zai yi aikin wannan kenan in ba makamin nukiliya ba? Ku yi sharing, yan uwa, saboda kowa su gani su amfana, kuma ka ajiye mana ra'ayinka a commentaire. Me kake tunani abin zai faru tunda saƙon nan ya zo ne a yau nan?
To jama'a, fa mu shirya fa, akwai babban abu da ke neman zai faru a Gabas ta Tsakiya. Wannan taswirar da kuke gani manya-manyan jiragen yaƙi ne, ko in ce muku cargo ne, wanda suke ɗauke da manya-manyan muggan makamai a cikin su, suna zuwa suna ajiyewa a sansanin sojojin Amurka da ke Qatar da UAE. Kun san dama 'yan kwanakin nan da Amurka ta fake da cewa ai tana neman sulhu a sasanta, ta yi amfani da wa'annan 'yan kwanakin ne tana arming ɗin kanta da muggan makamai. Za ku ga muggan makamai, ko in ce jiragen yaƙi masu iban kayan yaƙi, suna tuwa tun daga ƙasashen Turai, suna ɗibo muggan makamai suna kawo, suna shigowa cikin Gabas ta Tsakiya. Za ku gani kamar wannan taswirar an sa ta a wannan motion din yana tafiya sosai, yana gudu sosai don ku fahimta sosai. To wannan suna ɗauke da muggan makamai, shi isa Amurka har ta samu zarar cewa ma ba za ta kai wa Iran hari. Ta san cewa dama fa idan ta kai ba, dole fa Iran za ta mai da martani ba. Amma sai dan ba ku san wani abu, ita ma fa Iran ɗin ba wai haka ta zauna ba fa, a'a, ita ma akwai shirin da take shiri take yi na hauka a yanzu haka ina gaya muku. Ita fa dama su fa a shirye suke tintin, suna shirya yaƙin nan sama da shekara 50 da ya wuce, a shirye suke suna jiran yaƙin nan ya faru. Ba wai irin wai tsaya suka yi ba, a'a, ai yanzu su a shirye suke. Ai su abin da suke so ma ya faru kenan, ai faru ta kare kenan. Tunda dama an sun kai karyakin cewa su yanzu sulhu suke nema, to an zo an yi sulhun, to su kuma sun yi amfani da wannan damar sun zo suna ta kama kamai ciki suna ta ajiye su. To su kuma Iran ɗin da suke cikin gida suke kiran makaman su nasu da kansu daga cikin gida. Ita Amurka dai yaƙin da za ta yi zai kare mata wannan makami, ita kuma Iran a nata gidan take kirkira, kuma ga tallafi da take samu daga Rasha da China, duk wayannan ƙasashen suna tallafa mata sosai a wajen wannan yaƙin sosai, amma ta a cikin kashi 100 na tallafi ita take tallafawa kanta fiye da kashi kusan 90, sabanin su kasan. Haka yaƙi bai ƙare ba. Mu saurari mu ga abin da zai faru. Mun san akwai abin da Amurka yanzu haka take shirin yi wanda yake kasance daga cikin abubuwa mafi muni wanda ba taɓa aikata ba, shi take shirin aikatawa. Don haka mu saurara, kuma insha Allah Iran ita za ta yi nasara a cikin wannan shirin nasu da suke yi na zalunci. To fa dubban masoya fa Imam Ayatollah Khamenei ba sun gudanar fa da jana'izar sa a nan Iraq ba. Wannan jana'izar tasa ba wai jana'iza ce officially, wannan jana'izar ta masoya ce suka taru suke gabatar da ita don su nuna irin soyayya da suke wa Imam Ayatollah Khamenei. Wannan daga Iraq ne ake ɗauka wannan jana'izar, kuma za a jana'izar sa ne a cikin Julai mai zuwa, tun daga 4 ga watan Julai zuwa 11 ga watan Julai. Za a yi kusan sati ɗaya da 'yan kwanaki ana yin jana'izar Imam Ayatollah Khamenei. Don haka Allah ya kai mu rai da lafiya, kuma insha Allah za mu gaya muku a inda jana'izar za ta wakana da kuma ina za a yi. Za a yi shi ne a faɗin Iran ma da ma sassan duniya gabaki ɗaya. Na gode.
Wani jirgi mai tashin ungulu, wato helicopter kenan, na kamfanin Aramco ya yi hatsari a yankin gabas ta Saudiya a birnin da ake kira da Ras Tanura. To fa wannan hatsarin ya zama sanadiyyar mutuwar mutane 14. To har yanzu dai ana nan ana bincike domin a gano menene ya janyo wannan hatsarin da ya kai ga rasa rayuka guda 14.
Daga ranar farko da suka fara faɗa da Iran, a wannan ranar suka losing wannan yaƙin. So sai George wannan yake tambayansa me yasa ya faɗa ka, sai yake cewa dalilin shine kowa a Isra'ila, a baya na muku magana akan cewa Isra'ila tana da target ɗinta na yaƙin nan, tana da tsari da ta zo yaƙin nan, Iran tana da tsarin da ta zo yaƙin nan. So implementing tsarin ka shi yake determining nasaran ka a yaƙin. Reason da America da Isra'ila suka shiga wannan yaƙin shine su kawo regime change, su kashe Ayatollah Khamenei, su kashe sauran shugabannin Iran, sai ya zama an ɗaiɗaita ƙasan, ya zama sun saka tsoro kamar abin da suka yi a Venezuela. Suna ɗauka shugaban Venezuela, suka saka tsoro ma Venezuela, ana ba su mai, yanzu su suke controlling mai na Venezuela. Abin da yake anticipating zai faru a Iran kenan. So su America sun shiga yaƙin nan da shirin kwana 2 ko 3 ne: mu kashe Ayatollah Khamenei, mu kashe wasu generals. Ka dimo ka kashe Ayatollah Khamenei, ka cire kan maciji fit, za su tsorata, za su da tebulin sulhu, ka saka su su yi abin da ko ba su da niyya. Shi ne strategy sa. They were so perfect a wannan target din. So abin da ya wargaza plan ɗinsu shine Ayatollah Khamenei sadaukar da ransa yayi. Yana da option ɗin da zai iya tafiya bara a kashe shi ba, a'a, amma ya zaɓi ya mutu ma al'ummarsa. Me haka yake nufi shine magana ake ta ka kashe shugaban Shi'a na duniya gaba ɗaya. Idan kai ɗan Izala ne, an kashe maka, misali in kana Izala a kashe shugaban Izala na duniya gaba ɗaya, shugaban Ahlus Sunna, ya da ka ji a matsayinka na ɗan Izala? A matsayinka na Krista Catholic an kashe Pope, ya za ka ji? Za ka samu wani massive support na farko. Na biyu, mutanen Iran waɗanda ba su tare da Ayatollah Khamenei, saboda a ƙasa ne komin kyautata halinka, kyan halinka, akwai waɗanda ba su tare da kai a ƙasar, dole a samu, saboda yadda ɗan adam yake. Kamar yadda Gaddafi, duk abin da ya ma Libya, kana gani sanda aka samu suka kifar da shi, wasu ba su son shi, duk abin da ya musu, wanda bayan rasuwansa suka fahimci muhimmancinsa. So waɗanda ba su tare da Ayatollah Khamenei suka ga cewa wannan fa ya mutu domin ƙasansa ne, wannan sadaukar da ransa ya mutu domin ƙasansa, ya jihadin wannan, sai daɗa haɗa kan ƙasan. Waɗanda ba su son shi ma suka ga to wannan ya mutu domin ƙasar mu, Amerika ta rena mana wayo, sai ƙasa kan ƙasan ya daɗa haɗuwa. Abinda muka je mu cimma, sai aka samu akasin wannan result ɗin. Kaga failure America tun a day one. Mun zo mu kawo rabuwan kai a ƙasar mu, wargaza ƙasar mu, ƙara shugabanni. Instead sai muka sake haɗa kan ƙasar, muka ƙara musu jajircewa. Abinda automatic mutuwan Ayatollah Khamenei ya Iran kenan, fushi, haɗin kai. Saboda me? Ana magana na addini ne yanzu, ba magana suke ba fa suna faɗa akan history ɗin ƙasansu, al'adun ƙasansu da kuma ƙara ƙasa ba ne. Yanzu muna magana ne akan addininmu, abin da muka yadda da shi, muka dogara akan shi, shi kuka taɓa. So yanzu ana magana akan kana faɗa ne da waɗanda su mutuwa ba abun barazana ne a wurinsu ba, ba tsoron shi suke ji ba. Ta ya za ka yi nasara akan wanda shi ba tsoron mutuwa? Iya abin da za ka yi a yaƙi ka tsorata mutum shine ka kashe su.
Sai su tsorata. To wa'annan su yanzu a babin da ake ba mutuwan suke tsoro ba, burinsu ne su mutu a irin wannan yaƙin. Ta ya za ka yi nasara bayan da za a yi nasara? Allah ya samu dace.
Ni abin ma ya ban mamaki, mutane suna ta sharing min abu wai Aminu ya zage ni. To ni ko ganin ma abin ban yi ba. To yanzu ni Allah na tuba dan Aminu ya zage ni. Yanzu so kuke in zagi Aminu? Aminu faɗana ne kuma yaro na ne.
Continue.
Lokacin da na fara zuwa Abuja, Aminu na yaro a Maraba da na tsaya. Aminu fa burinsa ya zai ya zo kusa da ni, ya zai yi hoto da ni. Kuma yau sai a ce ni in zagi Aminu? A ni ba zan zagi Aminu ba. Allah ya shirye shi, yaro ne. Followers yake nema, Allah ya baka followers, yaro.
Ba dai damuwa, Alhaji Bi Zango, ko ma a cikin kwari kasan ni ma duk dai ba matsala ba. Ko kai ka raɗa min suna ba maganin ni yaron ka ba, ko da ina so in ji hoto da kai, duka wannan wani abu ne daban. A na ban so in ƙara magana akai ba, amma yadda kai magana ya kamata in ƙara. Why? Because kai a tunaninka wannan maganar da kai kaman ko cin mutunci, ni ban ɗauke ta cin mutunci ba, saboda na san wane ne kai. Wasa muka yi. Duk da jiya a maganganun da na yi, akwai wajajen da na ɗan kausasa harshe duba da irin mu'amala ta mutunci da ke tsakanina da kai. So dai inda na yi kuskure a wannan magana, ina mai bada haƙuri, abokina Bi Zango, ko kuma mai gidana, babana Bi Zango. Wato Bi Zango, dalilin da yasa na maka wannan bidiyon shine da na kalli bidiyon ka, na ga yadda ka iya tsayawa kana magana, ko irin tuntuɓan harshen nan babu. Sai na ga cewa wannan maganar da kake, inda a ce kana yin ta ne akan halin da Jos, ma'ana Jos North, yankinka yake ciki, da ya amfane ka kuma ya amfani al'ummarka. Bi Zango, Jos ne kawai garin da ina ƙara faɗa har yau iyayenmu ba su fi ƙarfin motar ruwa ta zo, wani ya sai ruwa sadaka tanka, kaga uwa da ƴarta sun fito da gudu da uba da bokiti sun zo sun ajiye, mai tanki yana zuba musu ruwa sadaka, sannan su zo suna ɗiba a kansu suna shiga da shi gida ba. Wayewa da ci gaban Jos, ya kamata a ce mun wuce wannan ƙadamin yanzu. Jos ne har yanzu bai garin da da ni da kai ba mu da damar da za mu samu indigene na inda aka haife mu, sai dai mu je mu nemo na Bauchi, na Toro. A Jos fa da nake muku magana, kana zaune zaka ga abokanka da yayinka da iyayenka sun yi wanka za su tafi kasuwar Terminus. Bayan awa ɗaya zaka iya ganin su sun dawo. In ka ce me, sai a ce maka wai yau an kulle kasuwa, an zuba jami'an tsaro, ba za a buɗe kasuwar ba. A Jos ne yau in kana ɗan uwanmu musulmi Bahaushe, in ka je Jute, ko ka faɗa ko kar ka faɗa, in aka ga Hausa kake, in kai wasa sai ɗan uwanka ya mutu ba a karɓe shi an ɗora shi a gado ba, saboda nuna bambanci da haƙidanci da yi mana yawa. A Jos ne yau gada da ya kamata a ce gwamnatin jiha ta yi, 'yan anguwa ke haɗa kuɗi suna siyan siminti ana gina gada, gadar da ɗan adam zai bi kai, wanda hurumi ne na gwamnati, ya kamata gwamnatin jiha ta yi. Idan na fara irgo muku matsaltsalin da yake cikin Jos, aikin gwamnati wallahi ba ma yi. Ciyaman na local government za ka samu Kirista ɗaya ya tsaya, musulmai sama da 30 sun fito. Ƙarshe Kiristan ne ya buga mu da ƙasa. In na fara irgo muku matsaltsalin da ya kamata a ce kuna kaiwa media domin gwamnati ta ji kukan ku, tunda saƙon yana zuwa, kun iya magana, amma sai aka bige da wasa. Wai ka zo ka ji wani jaki ya zo iya magana wai gwanjo, wani ya zo iya magana wai wani Jos kaza. Menene ake magana a Jos? Duk wannan generation din da muke ciki ba wannan generation din ba ne. An wuce wani generation din wani maganan gaye, ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne, alhalin kai ba kowa ba ne, kai ba komai ba ne. Iyayenka da yan uwanka da kai kanka a cikin kangin bauta, kangin wahala kake. Wallahi na muku maganan nan, Bi Zango, ba wai don cin mutunci ba ne. Wallahi ina yawo state state a Najeriya. Wallahi ina zuwa ina ganin wasu garuruwan da sanadin social media da yadda ake tsoron 'yan media yasa gwamnati take musu wasu abubuwan ba dan Allah ba. Wai Bi Zango, wannan maganar da nake maka a social media ne. Ka san so nawa gwamnatin Jos na sawa wai a kama ni a kai ni Jos, a turo min DSS Abuja a ce a kama ni dan na yi magana akan matsalar Jos? Ka san so nawa aka yi? Ba fa a Jos ɗin nan nake zaune ba. Yau in aka saki bom ya tada Jos, ba na tunanin ni zai shafe ni, amma ina yi ne saboda a cikin Jos, a Jute nan Terminus aka haifan, a nan aka binne jifiyata. Dan Jos ne ni, baka isa ka raba ni da garin ba. Ina zuwa wasu garuruwan ina ganin yadda jama'a suka ci gaba. Wasu ƙananan abubuwan da mu ya zame mana matsala, su sun daɗe da wuce wannan wajen. Amma mu har yanzu garinmu ba mu da wayewar da za mu dinga fitowa muna nuna wa gwamnati cewa ga abin da muke buƙata, ga abin da ba ma so. Ba ma ma tunanin ƴaƴan da za mu zo mu haifa, generation da za su zo bayan mu. Idan mu ba mu musu yaƙin ba, wa zai zo ya musu? Ya kamata ku canja content ɗinku, musamman majoratin ɗin social media na Jos. Akwai wanda suke magana akan abin da ya shafi talaka, amma ku tsaya ku canja content, ku tsaya ku dinga gaya wa gwamnatin ku cewa ku fa ana nuna muku warayya, al'ummar ku na cikin wahala, kuma 'yan ƙasa ne kamar yadda uban kowa ke da 'yanci a cikin Jos.
Nan fa aka ce an yi primary election, an ba wa Bahaushe musulmi dan Jos North takara, suka fito a Rukuba, na ga bidiyo suna zanga-zanga cewa ba za su zaɓi musulmi ba kuma ba sa son shi, gwamnatin Jos dole ta canja shi. Wani irin abu ne haka? Nan yan uwanku aka je hakkunan Shagari aka kama su, aka ce wai su suka je suka saka, suka je suka kai attack anguwar Rukuba, wanda wallahi billahi ƙarya ne, sharri aka musu, ƙage aka musu. Wa'annan mutanen ba su da alaka da wannan abin saboda shaida da suka samu anguwansu. Wani fitowa kuka yi magana akan wannan domin a muku adalci? Yanzu war haka ma kun daina magana akan su. In ma kashe su za a yi, tunda ba yayinku ba ne, ba kannan ku ba ne, ba ku da soyayya ta dan uwantaka da dan adamtaka a jikinku. In an yi magana ku zo kuna wani magana banza, maganar gobe. Da Allah in za a gyara, a gyara da Allah.
Wallahi ban taba tunanin a arewacin Najeriya za a samu wadda zai kafe Dr. Ahmed Isa ya zazzage shi ba, amma very unfortunately mace ce ta wannan aikin. San dalilin da yasa zan yi magana akan wannan abun, ganin yacce ta fito ta bada haƙuri. Sannan cikin bada hakurinta take cewa wai ita maganganun da ta faɗa ba wai tana nufin zagi ba ne ga Dr. Ahmad Isa. Sai dai babbar tambayar da kowa yake mata shine a nan, shin zaki iya tsayar da yayanki kawai, ba a magana iyaye, ki tsayar da yayanki wanda ya girme ki, ki gaya masa waɗannan maganganun? Bari ku ji me ta gaya Dr. Ahmed Isa, na san kun ji.
Brekete Family, mun ji saƙon mu yan Maraba, mun gode. Ka ce ba mu da babban banci da dawaki ne ko dabbobi. At least dai ka haɗa mu dai gaba ɗaya, ka mana jam'i, ka zage mu. To mun gode, Allah saka maka da alkhairi. Amma ka sani, a Maraba akwai sa'an babanka. A Maraba akwai sa'an mamanka. Ba wai zagin ka nake ba. A Maraba akwai sa'an kakanka. A Maraba akwai sa'anka. A Maraba akwai sa'an yayanka. A Maraba akwai sa'an kannin iyayenka da kannin babanka da na mamanka.
So fa irin waɗannan maganganun da ta gaya Dr. Ahmed Isa, ita a nata bayanin wai ita ba ta yi ne dan zagi ko cin mutunci ba. Wani yasa ta fito ta yi wancan bidiyon na bada haƙuri. Bari samu kushi kuji.
Da fari dai zan fara ba ma mai girma Ordinary haƙuri, Brekete Family, tare da shi da ɗan hajiya, tare da family ɗin shi gaba ɗaya da masoyansu maza da mata. Na san maganar da na yi ban kyauta ba, kuma ban yi abin da ya dace ba. To amma ni tsakanina da Allah ban yi don wani cin mutunci ko don wulakanci ko don tozarci ba.
Kamar yadda dai kuka ji na saka muku kalar yadda ta bada haƙuri da kuma yadda take bayani. A zahirin gaskiya dai, duk da ban san ki ba, zan baki wannan shawarar kyauta domin za ta miki amfani. A nan gaba duk lokacin da aka ce zaki bidiyo, ba ma iya bidiyo ba, duk lokacin da zaki reply wa wani a zahiri ko kuma a bidiyo ko makamancin haka, tunani ne ya kamata ya fara zuwa kwakwalwanki kafin ki furta abin da zaki furta, domin abin da zaki furta wataran zai iya zuwa ya je ya dawo ya zama igiya wa wuyanki, ko babu yacce zaki ki kunce wannan igiya. Duk duniya babu wanda zai yadda da cewa maganan da kika faɗa ba zagi ba ne. Sai dai kawai na san da cewa Dr. Ahmed Isa mutum ne mai haƙuri, dole zai iya yin haƙuri ya rabu da ke, kuma saboda ba ma ki kai ya mai da miki da martani ba. Ni kaina da na yi magana akan wannan al'amarin, gyara na gani yasa kawai zan yi gyaran na wuce, domin an tura min bidiyon ki na farko, an kuma tura min wannan na biyun. Kafin yanzu ban san sunan ki ba, ban san a ina kike ba, amma daga bisani an mun bayani a Maraba kike kuma sunan ki kamar Fati ne. To a ƙarshe dai Allah subhanahu wataala ya sa kin ji shawarar da na baki. Abu na ƙarshe kuma, waɗanda ba san me ke faruwa ba, Dr. Ahmed Isa ya yi magana ne dangane da mutanen da suka zuba ido aka kashe wannan baiwar Allah a gaban 'ya'yanta, aka kunna mata wuta da sauransu, biyo bayan wai zargin tana satar 'ya'ya. Kuma wani abu da zai baku mamaki ba, 'yan anguwan an ce kaso 80 ɗin su ma fa musulmai ne suka zo suka yi masa wannan jungle justice din. Shine Dr. Ahmed Isa ransa ya ɓaci, ya fito ke maganan cewa shin dabbobi ne mutane wannan yankin da za su yi wa ɗan adam irin wannan? Ko magana da Dr. Ahmed Isa ya faɗa fa daidai ya faɗa, domin marabanmu da dabbobi shine fa hankali da tunani da kuma aikatar da shi a aikace. In ba haka ba, a ina aka baka umarnin ka kama mutum ka ƙona shi da ransa, duk kala irin laifin da yake aikata ma, bare kuma ma wannan zargi ne, babu tabbaci, babu wata hujja ko da guda ɗaya, kuma har al'umma su zo su yi cincirindo a ɗora mata mashin a kunna mata wuta? La haula wala quwwata illa billah. Ko bizo bayan wannan dalilin ne fa yasa Dr. Ahmed Isa ya fito ya faɗi waɗannan maganganu. Ita kuma wannan baiwa Allah ta zazzage masa a cikin bidiyon ta, amma ta fito ta bada haƙuri. To a ƙarshe dai Allah ya saki amfani da shawarar da na baki. A ƙarshe ko kuma me za ku je tattare da wannan al'amarin da ya faru? Allah ya sa mu dace.
Najeriya ta sake samun wata damar ficewa daga talauci da tsananin rayuwar da yake addaba 'yan ƙasar. Wato bayan gano wani sinadarin lithium a ƙarƙashin ƙasa wanda darajar shi ta kai sama da dala Amurka tiriliyan 2 a ƙaramin kiyasi kiyasce kenan. Wanda ake tsammanin cewa kowane lokaci daga yanzu, wato 'yan kasuwa da masu zuba hannun jari da wanda za su zo saye da sata wannan sinadari na lithium za su ma Najeriya tsinke kamar kwanon cin abinci. Mu haska baya, tsawon shekara 60 da wani abu bayan gano arzikin man fetur a ƙasar mu Najeriya, wannan arzikin man fetur ɗin bai cire Najeriya daga cikin talauci ba, saboda kuwa a ƙasar ake haƙa shi, a kwashe shi a kai shi wata ƙasa, a tace, a sarrafa, sannan a linka kuɗin shi so 10 a dawo a sayan ma da Najeriya. Wasu ma.
Kamfanonin ba saya suke ba, sata man suke yi. Kasancewa har yanzu babu wani sahihin rahoto da zai iya tabbatar maka da cewa ga gangan mai ko miliyan nawa ake fitarwa daga ƙasar ta Najeriya. Abinda ake bayyanawa kaɗan, amma kuma a bayyane a ɓoye ƙarƙashin ƙasa akwai wasu alƙaluma da suke tabbatar da haka idan kuka bibiye maganganun magabatanmu. To, abinda za mu duba a nan shine, ta ya za a ce kai da manka ba za ka tace ba, sai dai ka sayan mu da wani a wulakance ya je ya tace, ya ciccire abubuwa sama da 20 a cikin wannan sinadari? Sannan kuma shi kaɗai man fetur zai ninka maka kuɗin wannan gangan man so 10, haka za ka biya. Wanda shi yasa har yanzu ake cikin duhu, rashin makamashi, sannan kuma da talauci. To, wata dama ta ƙara zo ma Najeriya, wato sinadarin lithium a ƙarƙashin ƙasa. Lithium dai wani babban sinadari ne wanda a halin yanzu duniya take nema ido ruhe, wanda kusan in ce yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi komai daraja fiye ma da zinari a halin yanzu. An dai samu lithium ɗin a kwana-kwanan nan a wasu yankuna na babban birnin tarayya Abuja da kuma jihar Kaduna, wanda a halin yanzu ake tsammani a kiyasce yawan lithium ɗin da yake kwance a wannan ɓangare zai iya kai na dala Amurka sama da tiriliyan 2. Kun ko san nawa ne tiriliyan 2? Sai dai ku buga da lissafi. Wanda ake ganin cewa yanzu masu zuba hannun jari da 'yan handama daga ƙasashen waje za su shigo. To, magana da muke anan shine ya zama wajibi a haɗa kamfanin sarrafa lithium a yankin Abuja ko kuma Kaduna, domin wannan lithium ɗin a tace shi a nan, wanda za a samu aikin yi. Arziki kuma namu ne. Kamfanoni za su shigo su zuba hannun jari, sannan kuma za a yaƙi zaman banza, sannan kuma za a samu tsaro da kwanciyar hankali, saboda matasa sun mai da hankalin su wajen sarrafa sinadari da kuma aikin wannan kamfanin da za su zo. Ba mu ba da shawara a sayan mu da 'yan ƙasashen waje su kwashe su je ƙasar su domin su sarrafa ba. Duk wasu mafias da suke iya zuwa su zuba hannun jari a Najeriya, to muna ba da shawara a tabbatar da cewa sun gina kamfanin su a Najeriya, sun tace lithium a Najeriya, sun sarrafa shi zuwa injinoni, baturori da sauran abubuwa na masarufi da ake sarrafa lithium a cikin Najeriya. An yi dillancin wa'innan kaya a Najeriya, sannan kuma Najeriya za ta amfana fiye da kowace ƙasa. Babu wani dalili da zai sa arzikin Najeriya kullum yana ƙara durmiyar da Najeriya ne cikin matsalar tsaro, duhu, rashin lantarki, talauci da fatara da jahilci, wanda babu wani arziki kwara guda da ya amfani 'yan Najeriya daga cikin arzikinta. Wanda da za mu yi amfani da ganyen itace kawai da Allah ya hore muna a ƙasarmu, sun isa su samu da abubuwan buƙata ne da kullum a ƙasarmu ba tare da dogaro da man fetur ba. To amma da man fetur da itace da dabbobi da iska mai kyau da ƙasa mai kyau da yanayi mai kyau ba su haifa mana komi ba sai komawa baya da ɗimbin lukutar masifa da bala'i da rashin tsaro. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya sun duniya baki ɗaya. Ku tura wannan sako domin shugaban ƙasar Najeriya da kuma attajiran da su ba hannun jari akan lithium ɗin Najeriya su ga wannan sako namu, kuma mu tabbatar da cewa ba a sace muna arzikin ƙasa ba an kai shi wata ƙasa kamar lokacin mulkin mallaka. Allah ya samu dace, na gode.
Tausayawa Malam Dikko Umar Raɗa, gwamnan jihar Katsina. Mai girma gwamna, kayi kuskure, kayi ɓanɓarma, kayi rawar kai, kuma kayi bani kunya. Domin tambayoyi zan maka guda uku. Ina makomar wanda aka yi wa uwarshi fyaɗe? Ina makomar wanda aka kashe wa uwa? Ina makomar wanda aka tilasta ya kwanta da ishi? Ina makomar wanda aka tafi da matar shi daji aka dawo da ita bayan sati 2? Ina makomar wanda aka kwashe wa dabbobin da yake sa garma ya tura su ya kora su ya noma? To wannan abin bakin ciki ne, kuma yar manuniya ce take nuna ƙarin wanzuwar da nuna isa da tinƙaho da kuma tsokane idan shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu. Saboda wannan ya wuce maganar gwamna, ya wuce maganar wani ministan tsaro, wannan rigima ne suke yi da shugaban ƙasa. Na farko dai, lokaci ya yi da ya kamata al'umma ta ƙara fahimta da cewa magance matsalar tsaro matsala ce da take buƙatar hannu da yawa maganin ƙazamar miya, kowa sai ya sa hannu. Na biyu, lallai wannan yana ƙara nuna gazawa da kasawa da kuma ƙin yi na gwamnati, musamman kuma rashin ɗaukar matakin babu sani babu sabo akan waɗanda ake da tuhumar cewar suna ba da gudunmuwa wajen wanzuwa da faɗaɗa da fantsamar wannan matsala, wacce ya kamata a ce tuni an ciwo bakin zaren ko ma an kawo ƙarshen ta.
Don ka ce ba a yi duka, mahukuntan nan suna cewa suna iya bakin ƙoƙari ba.
To ai shi bakin ƙoƙari, an ce da kare ana biki a gidansu, ya ce in gani a ƙasa. Ai abubuwa shida talaka yake buƙata ya gani, kuma a matsayina na ƙwararre ta fuskar tsaro, waɗannan abubuwan su ne za su tabbatar da cewa ana kaiwa ga gaci. Na farko, yanzu muka ɗauki abin da ya faru a jihar Katsina. Mataimakin gwamnan Katsina ya ce dukkanin hanyoyin jihar Katsina suna biyuwa. Amma daga ranar da ya faɗi wannan magana zuwa yanzu, mutum nawa aka ɗauka? An shiga Faskari, an shiga Ɗandume, an shiga Matazu, shi kanshi janar a cikin irin waɗannan ranakun aka ɗauke shi. Mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya faɗa ya ce dukkanin manoma ko ina za a iya zuwa a yi noma hankali kwance. To yanzu a ina za a je a yi noma? A ina ake yin shi?
Yanzu mutumin Matazu, mutumin Musa, mutumin Ƙafur, mutumin Funtuwa, mutumin Bakori, mutumin Dandume, mutumin Faskari, mutumin Kankara, mutumin Batsari da wasu yankuna na yankin Kurfi da Dutsen Ma da Charanchi ya isa ya ce wannan kalmar tana hawa kan layi daidai? Kaga akwai kuskure a ciki. Saboda haka, duba da wannan, in muka kalli irin labarai da rahotanni da suke fitowa, iya ma waɗanda ake iya ji kenan, ko waɗanda da yawa ma ba sa iya jiwa. To wannan abun baƙin ciki ne, kuma 'yar manuniya ce take nuna ƙarin wanzuwar da nuna isa da tunƙaho da kuma tsokane idan shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu. Saboda wannan ya wuce maganar gwamna, ya wuce maganar wani ministan tsaro, wannan rigima ne suke yi da shugaban ƙasa. Gwamnatin Najeriya idan tana son ta tunkari wannan matsalar bil haƙi, sai ta yi abu uku. Abu na farko, a bi kadin waɗanda suke aikata laifin nan, waɗanda kullum nake faɗa kuma zan maimaita cewar babu wanda gwamnati da jami'an tsaro da ma'aikatan tsaro ba su san waye ba kuma su inda yake ba. Na biyu, babu wanda yake a ɓoye inda ba za a iya zuwa ba. Na uku, dole ne a takawa abin burki, domin kullum fantsama yake yana fallatsa. Hukumomi sukan ɗauki abubuwan nan da muhimmanci ne idan an kama wani babban soja, an kama wani kwamishina, an kama matar kwamishina, an kama wani wanda yake da ruwa da tsaki, ma'ana farcen susa, sannan tukunna ƙasa take ji, sannan ake ɗauka da muhimmanci. Amma mutanen da suke riƙe a cikin dazuka da waɗanda suka mutu gawawwakin su suka riɓe aka daina jin labarinsu, Allah ne ya san iyakarsu, domin akwai waɗanda ba a iya samun ma rahoton cewar an ma kai hari a garuruwansu.
Dakta, akwai gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya yi tayin sulhu ga 'yan bindiga wanda ya shirya za a yi mai gidaje da wato a bashi kuma jari, kamar yadda gwamna ya bayyana a lokacin ƙaddamar da gidaje da aka gina 'yan gudun hijira a Jibiya. Me za ka ce kan wannan tayi na gwamna na sulhu?
Wato na tausayawa Malam Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina. Mai girma gwamna, kayi kuskure, kayi ɓanɓarma, kayi rawar kai, kuma kayi bani kunya. Domin tambayoyi zan maka guda uku. Ina makomar wanda aka yi wa uwar shi fyaɗe? Ina makomar wanda aka kashe wa uwa? Ina makomar wanda aka tilasta ya kwanta da ishi? Ina makomar wanda aka tafi da matar shi daji aka dawo da ita bayan sati 2? Ina makomar wanda aka kwashe wa dabbobin da yake sa garma ya tura su ya kora su ya yi noma? Ina makomar wanda aka kama ɗan shi ya sayar da gona, ya sayar da gida, ya sai miƙa jarin shi gaba ɗaya, ya miƙa saboda yana son a sako mishi ɗan uwan shi? Shin idan ka bawa shi mai aikata laifi kariya, shi kuma wanda aka yi wa laifi wanda tanaji ka mishi? Na yi tsammani cewar Malam Dikko Umar Radda akwai maganganu da